Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin littafin mu na Muwaɗɗa na Imam Malik. Idan ban yi kuskure ba, yau za mu tashi a shafi na 103 daidai a wannan littafin namu, bugun masallacin nan kenan. Kuma za ka je ƙasa can, babi na biyu ne a cikin littafin, babu ma ja a fi salatil kusufi. Kan nan za mu tashi hadisi na 448 daidai, idan ban manta ba. Na san nan za mu tashi. Allah Ubangiji mana jagoranci. Amma idan kuma littafin ka na Muwaɗɗan ba na masallacin nan ba ne, to ban san yanayin yadda suka sanya shi ɗin ba. Amma dai ku buɗe shafi na 103, hadisi na 448. Yawwa, babu ma ja a fi salatul kusufi. Duk da cewar kun san mun yi kitabu salatul kusufi, mun yi babu al'amalu fi salatul kusufi. Wannan ya karantar da mu yadda ake salatul ne kusuf. Shi kuma wannan za mu ɗan samu wasu abubuwa ne waɗanda za mu koya akan abin da ya danganci salatul kusufi ɗin. Domin ta salatul kusufi mun riga mun yi bayani akan kusufi na shamsu, wanda ita muke magana a kanta. Akwai malaman da suke kallon ana sallar kusufi ne ma kawai idan aka samu wato duhu na gaba ɗaya kenan, ko kuma mafiya akasarin ranar ta zama tana da duhu. Wasu suna kallon a'a, ko ba ta da duhu din, musamman kallon wannan hadisin, in dai akwai alama ta kusufi din a shamsu, to za a yi salatul kusufi din. Domin ba kawai ana nufin sai ta yi duhu gabaki ɗaya ba, duk da an samu hadisai wasu da suke mana nuni akan haka ɗin. Wasu kuma suna nuna mana cewar koya ne ne idan dai akwai alama take nuna an samu kusufi na shamsu. Kamar kaga kamar kusufin wata ne, za ka ga akwai yana cewa partial eclipse, ko na ranar ma za ka akwai partial menene abin nan shi eclipse din. Za ka samu wani kusufi ne amma ba cikakken kusufi ba. Wani kuma za ka zo ka samu total eclipse ne, wanda shi kuma gaba ɗaya ne yake faruwa, sai ka tarar gari ma gaba ɗaya ya duhu, wanda za ka ji a da an ce an yi dare biyu. Ina fata an fahimta. To irin wa'annan, to ko da partial eclipse din ne ko total eclipse, duk ana yi masa mai sallah, kamar inda za mu iya fahimta a nan gurin a fahimtar wasu malamai din. To hadisi na 448, Malik ya ce haddathani Yahya an Malik, shi Malik an Hisham ibn Urwa ibn Zubair ibn Awwam. Wannan Hisham ibn Urwa ibn Zubair ibn Awwam, na san mun yi maganganu sosai a kansa, duk da shi ma akwai ɗan tsokacin malamai akan hadisan da ya rawato a wasu garuruwan ba Hijaz ba, da kuma wasu kurakurai da ake ganin yayi, amma dai total magana a kansa mutum ne siƙa mashahuri. Mafiya akasari zaka samu wasu malaman hadisan zaka tara akwai ɗan wasu abubuwa da ake ɗan kallon kaza ne, amma dai wannan ba shi yake nuna cewa ba za a karɓi hadisin mutum ba idan aka tattara bayanai ga baki ɗaya kuma aka tace aka fahimci lallai wani abubuwan da ake zargin shi da shi ɗin baya jawowa a zo a ci ba za a karɓi hadisinsa ba. Ina fata an fahimta. Da haka idan kana karatun hadisi kaɗan ji wata 'yan magana akan mutum, wannan ba shi yake nuna cewa wani da ifi ba ne. Dole za a tattaro maganganu. Idan mutum ma ya faɗi magana, ana iya zuwa ma a bibi isnadi na wannan maganar. Za ka iya zuwa an ce wani da ifi ne, amma aka bibi isnadin maganar da aka ce wani da ifi ne, sai a samu ita kanta isnadin tana da rauni. Ina fata an fahimta. To kuma akwai wasu abubuwa da dama wanda ake bibiya na malaman hadisi ne suka sani, ba irin mu ba. Ina fata an fahimta. To shi Hisham ibn Urwa fiqa ne mashahuri, ya rawaito hadisi an Fatimatu binti Munzir. Fatimatu binti Munzir ita ma bintu Munzir ibn Zubair ibn al-Awwami, kuma matarsa ce ita. Fatimatu bintu Munzir matar Hisham ibn Urwa ce. Ina fata an fahimta. Eh, matar abin nan ne. Ita kuma wannan yar Munzir ibn Zubair. To shi kuma kaga Hisham dan Urwa ibn Zubair, ita kuma yar Munzir ibn Zubair ne ibn Awwam, yar uwar Asim a ibn Munzir ibn Zubair ibn Awwam. Ina fata an fahimta. Ita Malama ce sosai kuma siƙa ce mashahuriya a fanni na hadisi. Duk mutumin da ya san Fatimatu bintu Munzir, ita matar Zubair ibn matar ita Hisham ibn Urwa din, kuma za ku mamaki shi yake karatu gurin matarsa, kuma yake ruwaya daga wajen matarsa, duk da ta girme shi, da kansa yake cewa ta bashi shekaru 13 a duniya. Kuma kaga ai suna da dangantaka da shi da ita ɗin. Ina fata an fahimta. Dukkaninsu za ka ga cewar jikokin Zubair ibn Awwam ne, wanda ya musulunta a hannun Abubakar ibn Abi Quhafa, Abubakar ne Siddiq kenan. Kuma yana daga cikin mutane guda 10 da aka musu bishara daga shiga gidan aljanna kamar da ake bayani. To ita Fatima gaskiya malama ce sosai, kuma siƙa ce mashahuriya. Daga cikin wanda suka karatu a wurinta mijinta. Ka babu laifi ka auro malama ka riƙa karatu a wurinta kuma kana ruwaya. Ina fata an fahimta. Ita kuma tana ruwaya daga wajen Umaratu bintu Abdurrahman, wanda kun santa ma'arufiya ce ma, tana cikin wannan mazajen da suke aka rawaito hadisi a wurinta daga cikin waɗannan Imam Malik. Ita Umaratu bintu Abdurrahman tana ruwa daga wajen wato Ummu Salama, ita kanta tana ruwa daga wajen Ummu Salama radiyallahu anha, kuma tana ruwa daga wajen kakarta, ita ce Asma binta Abubakar. Asma binta Abubakar kakarta ce. Ina fata an fahimta. Ita wannan Fatima binti Munzir da muke ta magana, da aka jikar Asma'u ce, wato siƙa ce mashahuriya. An Asma binta Abubakar na Siddiq. Kun ga wannan hadisi ma daga Asma'un ne ta rawaito, dan Abubakar na Siddiq, yar Abubakar na Siddiq, wanda bayanin da muka yi kan hijira a mun nuna muku yanda in ka tattaro bayani akan hijira, duk mutanen gidan Abubakar ne suka yi play role a ɓangaren hijirar da manzon Allah ya daga garin Makka zuwa ina? Zuwa garin Madina. Ai Abubakar ya yi shi sa wanda bai san tarihin Abubakar ba, wato gaskiya na buƙatar ya ƙara komawa malaman tarihi su faɗa masa waye Abubakar. Duk mutumin da aka waye gari aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya hau kujeran mulkin khalifanci bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba a ga gazawarsa ba, ka san wannan mutumin ya kai mai ƙuƙuwa, wanda malamai suka ce shine abin da Aisha ta ci tsoro lokacin da manzon Allah yake ce da Hafsa bintu Umar ibn Khattab da cewa muru Ababakarin falyusallim bin nas, umarci Abubakar wa mutane sallah. Ta ce a'a, shi Abubakar mutum ne. To ita Hafsa ta zo take gayawa ita Aisha, ita Aisha take cewa ka Abubakar fa mutum ne raƙiƙi, yana da sauƙin zuciya, idan aka zo sallah zai dinka kuka ne, ba za ma a dinka jin wannan wato karatun nashi. Ki dai koma ki gaya wa manzon Allah wannan magana. Haka aka ta yi har manzon Allah ya faɗo magana, ya ce an tunna la sawahibu Yusuf, ku dai sahabban wato abokan Yusuf ne, wato ban taɓa gani wata wato naqisatul aqli wa din aglabu li libbin min kunna. Wato ku dai ga ku dai hankalinku da addininku ya ɗan tawaya kaɗan akan da namiji, amma kuka rinjayi wanda ma yake da intellect mai ƙarfi. Ku dai mata za ka zo ka tara duk ilimin mutum da yadda ake ji da mutum, wallahi wani in ka ga yadda ake juya shi kamar waina a gida sai ka rinka mamaki, sai ka ga a to duk wannan kaza. To wallahi wani ma in matarsa ta matsawa za ka yi mamaki, ya ga jikinsa yana rawa. An gane? To kar ku zarge shi, Allah ya masa albarka, amma dai ba daɗi. Ina fata an fahimta. To wannan dai kenan. To wasu suka ce ita Aisha abin da ya sa bata yarda ba, ita tana ganin cewar wato manzon Allah zai tuɓa takalmi kuma mijin babanta ya sa takalma, da haka yana sa takalman za ta bayyana cewa bai iya ba, saboda ba wanda zai iya ne. Amma in wani ne ya sauka daban, ina fata an fahimta, inda wani ne daban zai iya hawa, amma a ce manzon na munne ya tuɓa takalma kuma ka sa takalma, malam sai an ga abin naka ya faɗi. Ina fata an fahimta. To ita kuma tana ta ƙoƙarin wato ta kautar da mahaifinta da ya zama khalifa. Ta san wannan ma'anar da aka ce a yi sallah din ana nufin ya zama shine mai khalifa, ba.
Kuma ana nufin wai ƙarara ba ne, domin lokacin da aka kashe Umar ɗan Khaddabi aka soke shi, ai Suhaib a Rumi ai shine ya je ya yi wannan sallar, wanda shi ma kun duba Abubakar ne ya yanta shi. Shi ma na daga cikin wanda suka yi ta gwagwarmaya wajen hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah mana jagoranci. Daga Asma binta Abubakar, ita ce ita wannan Asma ɗin ita ce matar shi Zubair ibn Awwam ɗin, ita ce ta haifi wayannan gwarazan mutane, ta haifi Munzur ibn Zubair, ta haifi shi Urwat ibn Zubair, kuma ta haifi Abdullahi ibn Zubair, wanda ake ganin ma ya khalifanci kamar inda Ibn Hazm ya faɗa a cikin Jawami'u Sira ɗinsa. Domin a cikin Jawami'u Sira Ibn Hazm ya tafi akan Abdullahi bin Zubair ya zama yana daga cikin wato khalifofi. To wasu malaman suna cire shi domin suna kallon abin bai gama tabbata ba. To amma shi Ibn Hazm na kallon ai a lokacin da yake wannan mulkin kusa mafiya akasarin ƙasashen musulmi suna hannunsa, da haka sai yake ganin shi khalifa ne. Ina fata an fahimta. Wanda lokacin da aka kashe shi ita kuma shekarar ta 105 a duniya. Asma binta Abubakar ita ce ƙarshen muhajira da ta mutu a duniya. Duk waɗanda suka yi hijira ita ce ta ƙarshe da ta rasu. Allah Ubangiji ya mata albarka. Kuma radiyallahu anha, ka san aka ce radiyallahu anha shine Allah ya yarda da ita. In aka faɗa da Hausa ba a ganewa, barin faɗa da Turanci, Allah ya trusted ɗinta. An gane shine ma'anar, shine Allah ya me ya trusted ɗinta. Trust, ban san ko an gane trust ba. To shi yasa duk wanda aka ce Allah ya trustin kuma kana tunanin ya isa ya canza, a to ka gani. Shi yasa Abu Lahabin da aka ce sayasla naran zata lahabin, kaga ai shi bai isa ya musulunta ba, domin yana duniya aka ce zai shiga wuta. In ya isa ya karyata maganar Qur'ani, bai isa ba, domin ta riga ta tabbata wuta zai shiga. To shi kaga shi nashi ya kare. Allah haƙalat, ita Asma take faɗa, take cewa ataitu Aisha, na zo gurin Aisha, ita ce zaujan Nabi, matar manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Kaga ai kun sa Asma ai yayar Aisha ce, kuma ta zo gurinta, ita ma za ta zo ta naɗi karatu. Shi sa shi al'amarin karatu ba a magana wane babba ne, wane ƙarami ne, wane ai bai isa ba. A'a, karatu ake magana akai. Kuma yana daga cikin abin da ya hana wasu musulunta, suna kallon ya za a yi a zo a ce wane ne aka turo annabi, a unzila alaihi zikiru min bainina, yanzu cikin mu kawai sai a zo a fito da shi a ce shi kaɗai ne kawai, shi kawai wane. Ta haka har suka dinga yi wa Allah zaɓi a wurinsu saboda rashin hankali. Walau la nuzila ko la nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Suna ganin Qur'anin ma dama a ce da wane da wane aka ba su za su. Allah ce ba zaɓin ka ba ne, ma kana lahumul khiyara, ai ba kai kake da zaɓi ba. Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nas. Zaɓin Allah ne kawai ya ce wane kai ne manzo. Shi yasa ɗaukaka daga Allah take, sai a ɗaga wani wanda baka tunanin zai yi. Shi yasa manzo Allah ya umarci sahabbansa bisam'i wa ta'a, ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun. Duk yadda suke wa bawa kallo, suna kallon bakin mutum wani, sai aka ce a wato in dai aka ce wani ya zama shugaba a kan to ko da bawa ne dan Habasha bakin mutum kuma biyayya. Saboda shi ɗaukaka Allah ya ɗaukaka mutum a kan kamalan ka yi haƙuri kawai. Kuma wannan bai nuna cewar wai a wurin Allah ya fi ka ba, domin inna akramakum inda Allahi atqakum. Da haka wane ya ɗaukaka a kanka da ilimi, wane ya ɗaukaka a kanka na duniya, mulki da kuɗi ba ya nuna kuma cewar me a wurin Allah ya fi ka ba. To da haka wannan daraja a wurin Allah ɗin ita kuma zamanta me daban. Ina fata an fahimta. Allah ne yake daraja wanda ya so shi kuma. Allah ce narfa'u darajatin me man nasha. Wannan kuma daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala ne. Ana tare da mu? Ita ta ce ataitu Aisha, na zo gurin Aisha zaujin Nabi, matar manzon Allah, hina khasafati shamsu, lokacin da aka samu kisfewar rana. Fa'izan nasu qiyamun yusallun, Sai ga mutane a tsaye suna sallah. Ta zo gurin Aisha sai tattar ana ta sallah, bata ma gani ba, bata ma san kuma me ya faru ba lokacin. Wa idza hiya qa'imatu salli, sai kuma ga ita ma Aisha tana tsaye tana sallah. Ita kenan ta ga ana sallah, Aisha ba tana sallah, ta shigo bata kuma san me yake faruwa ba. Fa qultu, sai na ce malin nasi, me yake samun mutane, me ya faru? Aisha tana sallah, take wa Aisha magana tana sallah. Babu laifi a yi wa mai sallah magana, sai dai baya halatta gare shi ya ansa. Inda hadhihi sala la yuslihu fiha shay'un min kalamin nasi. Da haka ita shi mai sallah baya magana, amma ba haramun ba ne mai sallah a masa mai magana ƙwarai. Ko yana kallon inda ba alƙibla ba, a ce ba fa alƙibla kake kallo ba, juya. Wasu za a gani za su yi mai sallah magana sai a ta ƙoƙarin ana masa ishara. A'a, shi ne ba a ce ya magana ba, amma kai za ka iya masa magana. To shi sa lokacin da aka samu wannan masjid qiblatain da kuke kallo ɗin nan, ai kaga bayan an saukar da fa wallu wujuhakum shatrahu qad nara taqallubu wajhika fis sama falan walli yadaka qiblatan tardaha, aka yi bayani aka ce yanzu a kalli wato alƙibla ta Ka'aba. Ai wani mutum ya zo ya da mutane suna sallah, suna cikin sallah ya musu magana ya ce an fa saukar da Qur'ani jiya da dare, a cikin daren nan an saukar da Alƙur'ani kuma an umarce ku da ku juya ku kalli me Ka'aba maimakon Baitul Maqdisi. Suna cikin sallar suka juya. To kaga babu laifi mai sallah ai masa mai magana, babu laifi ana yi wa mai sallah magana. Sai dai kuma ba wai haka kawai ka zo kana hira da shi ba kuma. Ina fata an fahimta. Shine idan ya kasance akwai haja, wata buƙata da za ta sa kai masa magana, musamman idan buƙata tana da alaka da sallarsa ko tana da alaka da lafiyarsa ko rayuwarsa. Ina fata an fahimta. Don mutum ka ga yana sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah Allah mai girma, yana tasbihat, yana sauransa, aba ne mai kyau. Sai ka ga kuma ana ta gudu, zaka ce malam fa ana gudu. Da haka kai maza maza ka me inda ka niyya karatun Bakara ka karanta inna a ɗaina. Ina fata an fahimta. Dan yayi da sauri shi ma ya falle me da gudu din domin a samu a tsira gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Ko kuma wani abu da ke da alaka da ita sallar, da haka shi mai sallah ana masa magana. To shi yasa ita ma take cewar fa qultu, sai na ce malin nasi, mai ke damun mutane? Fa asharat bi yadiha, sai ta yi ishara da hannunta isha Aisha na hawa sama'i, ta nuna sama can. Kinan ta duba akwai matsala. To kaga ita da ta tashi ba ta ansa, ba magana ta yi ba, abin da ta yi shi ne mai ishara. Shi sa wancan hadisin da muke karantawa da wani da ya shigo ba a sha wani mutum ya ce ya rahamuka Allahu ba, kaga ya rahamuka Allah ya magana ce, amma alhamdulillah kuma ba magana ba ce. Yanzu kana wani magana ne ka ce ya rahamuka Allahu, a'a, amma in ya ce mutum ya atishawa ya ce alhamdulillah a sallah, shi kuma yayi da ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Amma shi kuma wanda ya atishawa shi kuma ka zo ka ce da shi ya rahmukallahu, shi kuma ka masa magana ne. Idan wanda baya sallah ne ya faɗa masa ya halatta, amma idan kai kana sallah kai ba za ka faɗi wannan magana ba. Ina fata an fahimta. Wa ƙara sai ta ce subhanallahi, ta ce tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan magana suka ce Aisha ce ta faɗa, ita Aisha ce ta ce subhanallah. To shi ya halatta mace ta ce subhanallah? Shi za muka ce abubuwan da ya kamata mu koya ne. Yanzu ya halatta ita ma mace a cikin sallah ce subhanallah? A wancan sallah da aka yi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki lokaci, har Bilal ya ce da Abubakar ibn Abi Quhafa ya ja sallah. Ana cikin sallah sai manzon Allah ya shigo, aka dinka tafi raf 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 a masallaci. Abubakar baya waiwaye, amma da ya ga an yawaita yin tafi sai ya me? Sai ya waiwaya. Yana waiwaya sai ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya masa ishara da hannu, kuma nan manzon Allah bai masa magana ba, irin ya ci gaba. Shi kuma sai ɗaga hannunsa sama sai ya gode wa Allah, kawai sai ya yi baya. To manzon Allah sallama da ya zo sai ya shiga gaba. Bayan an yi sallah sai yake ce da shi, to me ya hana ka Ci gaba da sallah bayan na ce ka ci gaba. Sai ke cewa ai bai kamata a ce dan Abi Quhafa ya shiga gaban manzon Allah ba. Ya ce ina, haka su ake mutunta manzon shi, manzon haka ake mutunta shi, ba surutun baki ba ne, a aikace ya zama kada mutunta manzon Allah a aikace, a ga soyayya da kake wa manzon Allah. Soyayyar manzon Allah ba a baki take ba. Wasu sun ɗauka kawai soyayyar manzon Allah tana baki ne kaɗai. A'a, ana santa a bakin kuma ana santa ne a aikace, duk sai an samu haɗuwa. Ya zama da bakinka da aikinka ya nuna kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa zaka zo ka tarar mutum na da'awar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi, amma baya ƙaunar garin manzon Allah. Ka gani manzon cewa hubbul ansar ma ya ce minal mi iman, imani ne ma kaso Ansarawa saboda yadda suka tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su sahabbai haka suke ƙaunar manzon. Wato akwai wani hadisi ingantacce a cikin Sahih Bukhari, akwai wata mata wanda wannan matar ne manzo Allah ya tambaye ta ruwa, mushrika ce kuma ta ba da ruwa, ba musulma ba ce. Zaka jin kana karatu an ce manzo Allah wata rana yayi alwala min mazadati imra'atin mushrika, yayi alwala daga wata sarkar wata mata mushrika ce. Ya zo ya tambaye ta ruwa, ta ba da ruwa, tana kan raƙumanta ta ɗauka. Manzo Allah ya ɗauki ruwan ya addu'a a ciki, kowa sai da ya amfana da ruwan, kuma aka dawo mata da ruwan ba abin da ya taɓa, yana nan yanda yake. Kuma aka haɗa mata kaya na goma ta arziki aka bata. To wallahi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo ana yaƙi, ana shiga garuruwa, ana dawo da su cikin abin nan, in an zo garin ta kewayewa ake. Wato saboda wannan, ina fata an fahimta, ƙaunar cewar ai ta yi wa manzon Allah wani abu na nagarta. Da haka duk inda sahabbai suka zo garin sai a kewaye kawai. Ita da kanta ta tara mutanen garin ta ce a'a, ita ta san akwai wani abu da yasa ake kewaya, kuma waɗannan mutanen mutunta ta suke yi, ce mu karɓi musulunci kawai. To kuma gaba ɗaya suka musulunta, aka ci gaba da rayuwa. To kaga shi manzon Allah san da ake masa soyayya ne na gaske, kuma a aikace ya kamata a ga wannan me da aka shi da an ce manzon Allah kaza malam sai ka ji kawai an gaba magana, saboda yanzu maganar manzon Allah ake. Shi za ka tarar cewa Abubakar ibn Abi Quhafa hatta mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai da ya zo ya hau kan mulki ya zama shine khalifa na farko, baya kaiwa darajar ta uku, sai ya sauka ya koma na biyu. Wane shi? Shi kuma Umar da ya zo sai ya ga ai shi bai kai Abubakar ba, haka yake gani shi kuma haka darajarsa ba ta kai ta Abubakar ba, sai ya sauka ya dawo binnan. Da Usman zai zo sai ya ce to in aka ci gaba da sauka kuma ai ba a san kuma inda za a bi za a sauka ba, domin a ba mu kariya sai ya koma can sama. Amma duk da ya yarda saukar da aka yi ba laifi ba ne, dukkaninsu kuma ƙoƙari ne a daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gane. Fa ashara bi yadiha nahwa sama wa qala, tace subhanallah, shi ne tace subhanallah. To wacce hadisin da na karanta na Abubakar ibn Abi Quhafa, kaga ai bayan wani wanda nake cewa kai ya ce ai shi tafi na mata ne, tasbihi kuma nawa na maza. To amma wasu hadisi yake cewa idan kuka samu idan na ba kun shay'un min as-sala, ya ce sai ku yi me, sai ku yi tasbihi. To wasu na kallon ko da mace ta yi tasbihi ma ba laifi ba ne, amma dai an so ta yi tafi. Sai dai wancan hadisin ya fito karara, tasbiki na mata ne kuma tahmidi abin da tasbihi nawa na maza. Manzon Allah ya riga bambance maganganun kuma shikenan fa ni'ima. Ina fata an fahimta, duk ban ce da ku ba maganganu akai ba, akwai maganganu na cin za su iya ko ba za su iya yi ba. To amma haka kawai mace ta ce subhanallahi a sallah kuma baya rusa ma sallah, domin subhanallahi tasbihi ne, shi kuma sallah duk abin da yake tasbihi ne in aka yi a cikin ta baya rusa ta. Ina fata an fahimta. Da haka duk abin da yake ƙira'a ne, tasbihi, tahmidi. Sai dai akwai guraren da aka hana wasu abubuwa kamar ruku'u da sujada, sai aka hana karatun me alqur'ani. Idan mutum ya a gurin sai a ce yayi laifi, amma sallarsa ta rushe ko tana nan ko yayi ƙari, to shi kuma magana ce mai zaman kanta. Ina fata an fahimta. Ta ce subhanallahi, fa qultu, sai na ce aya, ka gani sai suke cewa kusufi aka samu. Qalat fa asharat bi ra'siha an na'am, Sai ta nuni da kanta, eh, ƙwarai, na'am. Wannan conversation ne ake yi, ana tattaunawa akan wani abu da yake da alaƙa. So ita wannan bata sani ba. Shi yasa malamai suka ce to wannan kusufin ba kusufi ba ne na karara na za mu ce da ku ba full eclipse ba ne, partial. Da inda full eclipse ne ba sai an faɗa mata ba, amma tun da sai da ta tambaya aka faɗa mata, ya nuna ba full eclipse ba ne. To wannan kuma sai yake nuna mana cewar babu laifi, ina fata an fahimta, babu laifi a shari'a, ko kuma ana yi dai duk da haka a shari'a idan ya kasance ya zama partial eclipse ne, ana yi mata sallah kamar inda ya faru a wannan hadisi da muke gani. Fa asharar bi ra'asi ya an na'am, ta ce ƙwarai. Kala ke cewa fa qumtu, ni ma sai na tsaya kawai, na tsaya aka ci da sallah hatta tajallani ligashiyu, sai da ta kusa suma, ana tsaye ana zuba karatu. Amma ku gane, mun riga mun karanta muku bayani a baya, a cikin bayanan da muka yi mun muku bayani a baya wanda ya nuna cewar wato akwai, ina fata an fahimta, wanda ya nuna cewar ana ita salatul kusufi za a iya karatun su a basa wata walla, la uqsimu bi yawmil mi yama, la uqsimu bi hadha balad, da kuma sauran ƙananan surori, babu laifi shi ma. Ba dole ba ne sai an yi waɗannan waɗanda yake manya manya ɗin nan ne, ba dole ba ne. Ina fata an fahimta. Kai, wannan baya yi gaji.
Wancan ma bai yi.
To bai yi ba sai in yi da abin da ba ina da murya yi. To Allah mana jagoranci, to Allah mana jagoranci. To yake cewa ta tajallani gashu, wato sai da kusan ta fara jin mu ce da ku jiri ko irin jiri ya fara kama ta kamar ta faɗi ta suma, saboda an jima ana tsaye. Waja'altu asubbu fawqa ra'sil ma, sai ta rinka zuba ruwa a kanta ana sallah. Ina fata an fahimta, ana sallah ta rinka zuba ruwa me a kanta. Da haka kai ma an ka ji wahala a sallah, ka ɗan ruwa nan ka ɗan samu ka ɗan kwaran ya babu laifi. An gane me nake nufi? Haka ta rinka yi ta fahamidallaha rasulullahi wa asna alaihi, manzon Allah ya gode wa Allah sallallahu alaihi wasallama, wa asna alaihi, ya yaba Allah tabaraka wa ta'ala. Kan nan kuma sun maƙala, kan nan sai ya ce ma min shay'in kuntu lam arahu illa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Wannan bayan an idar da sallar, ina fata an fahimta, bayan an idar da me sallah, an idar da sallah kamar inda ya tabbata a hadisan da muka karanta a baya, shine manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa to wato babu wani abu wanda da ban gan shi wallahi sai da na gan shi a wannan bugiran nawa, hatta aljanna wan nar, har aljanna da wuta da na gansu, har aljanna da wuta. Ai ba a ciki ba ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga aka kai shi aljanna, aka nuna masa aljanna, har ya kai hannu yana so ya ɗauki wani unƙudi irin ɗan kayan marmari ne da aka haɗa su a guri guda, ya ɗan kwaso su haka, ya ɗan taho da su, ya ɗan finciko ya kawo, ya ci wallahi da ya ɗauko da har duniya ta ƙare ba za mu cinye shi ba. To shi yasa kake kallon ita aljanna daban take malam, abincinta kuma mai daban yake. Idan ɗan damƙar abinci za ta ƙosar da mutanen duniya har abada, an gane me nake nufi? To kai ma ka san ɗan aljanna malam da kuma zai ci wannan lama qat'atun wala me mamnu'a ita yake ci. Kai kanka ka san wato ainihin ba sai an faɗa maka cewa ba zai mutu ba. Sai ka fahimci ma'anar khalidina fiha me abada, cewa har abada haka ake dawwama a cikin aljanna ba a mutuwa. An gane? Yawwa. Ya ce hatta aljanna wan nar, ya ce wala karme uhiya ilayya, ya ce to an riga an mun wahayi ko an da kun tuftanuna fil quburi, ya ce wallahi za a fitine ku a kabari. Kun ga ku ɗauko hadisin Aisha daga baya, magana da suka yi da Bayahudi, ta je Yahuda suka ce a azakin lahu min azabil mi kabar, ta ɗan ji ɗan abin nan, ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma manzon Allah sai mai ya tabbatar mata da lalle ana yin azabar mi kabari. Sai aka tabbatar mata abin da Yahudawa nan da suka faɗa. To kuma wannan shine addinin. Na ga wasu mutane a kwanan nan, musamman wasu Kiristoci, suna wasu maganganu misali akan wai kamar addinin mu, wai kamar muna kwaikwayon addinin Yahudawa ne, ko kuma muna kwaikwayon abin nan. To ai mu Addinin bai karyata wa'annan ba. Har gobe muke so su sani, shi musulunci bai karyata addinin Annabi Isa ba, musulunci kuma bai karyata addinin ba Musa ba, duk bai karyata su ba. La nufariqu baina ahadin min rusulihi, babu wanda muka karyata. Kuma ba mu ce da su, ba mu ce wai su addinin su bai da asali ba, a'a, mun ce na da asali. Tun haka shi musulunci bai kore addinin su ba bil kulliya, ya kore ƙarerayin da aka yi aka jinginawa mai addinin su ne, shi ne ya kamata su fahimta. Da haka za ka zo ka samu wasu musulmi ƙoƙarin karewa sai su riƙa nuna ba haka, a'a, haka ne. Ina fata an fahimta. Da haka idan ka ga maganganunmu ya dace da abin da yake a cikin littattafan Bible ko ya dace da abin da yake cikin littattafan Yahudawa, haka ne. Su kansa aljanu lokacin da aka ce israfna ilayka nafara min aljinn yastami'una al Qur'an falamma hadaruhu qalu me ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Me suka ce? Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di me, sai suka ce me? Musaddiqan lima bayna me yadai. To haka kaga su kan suka ce, ah, wallahi sun fa ga wani littafi bayan Annabi Musa aka so, amma ya gaskata abin. Kenan ba wai ya kore shi ba ne, a'a, ya gaskata. Kuma ya hadi ilal haqqi ne wa ila me, shi kenan nan yake ɗaura mutane a kai. To haka musulunci bai kore wa'ancan ba, bai kore su ba. Ƙarerakin da aka yi da kuma abubuwan da suka samu saɓani mai a kai suka kasa fahimtar mai gaskiya, to sai musulunci sai ya fito da gaskiya ce gata. To kuma sai aka kawo annabin ƙarshe, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda waɗannan annabawan da aka yi imani da su a baya wajibi ne. To shi ma Annabi Muhammad imani da shi ne wajibi ne. Shi kuma addininsa da ya zo da shi shine dai addinin da annabawa suke a kansa. Ina fata an fahimta. To kuma sai sai kasance kuma shari'a ta musulunci duk ta mamaye duk ko ina da ina. Da haka babu wani abin da aka faɗa wanda yake kuskure ne, a'a. Da haka duk wanda yake kallon wani abu yayi daidai, ina fata da abin da ke cikin Bible ko ke cikin wani littafi ne wajen haka ne, musulunci bai kore su bil kulliya ba. Kuma annabawan an yarda da su, komai an yarda da su, duk abin da kake faɗa an yarda da annaba, amma ƙarerakin shi kuma mun kore don mu zo mu tabbatar da su. Allah ya sa mu gane. Take cewa misal au qariba min fitnatil dajjal. Ina ganin lokaci ya kusa ko? Bari mu yi a gurguje, a gurguje kawai. Ce misal kwatankwaci ko kuma kusanci daga fitina ta dajjal. La adari ayyatuha qalat Asma, ban san wace ce Asma ta faɗa ba, in ji ita Fatimatu bintu Munzir. Tana maganar wato ainihin fitnatul dajjal ne, misal ta faɗa ko kuma ƙariban ta faɗa, ban sani ba, ko kwatankwaci ko kuma ƙariba. Wannan ba a cutar da hadisi, shakku ne. Ina fata an fahimta. Eh, shine shakku. Shi kuma a shak muka ce shine at-tahrir bila rujuhan, a yi kai komo amma ba a rinjayar da wata magana ba, amma ɗaya daga cikin su ne. Wannan ba a cutar da hadisi. Ina fata an fahimta. Ko a zo a ce da ka a shakkar rawi da sauransu, wannan baya cutar da hadisi. Domin abin da ake nufi shine ka ce kowa ne ne kowa ne ya ce ko baki ne ko fari ne, haka ya faɗa, ɗaya daga cikinsu ya faɗa. Kenan kana da tabbas an faɗi ne guda ɗaya, kuma sai ya kawo shi ala shak. Ina fata an fahimta. Wannan bai cutar da magana ba, tana to shi ne yake kawo ke cewa tana ganin dai ko misali ya faɗa ko kuma ƙariban. La adari ayyatuhuma qalat Asma. Yace yu'ta ahadukum fa yuqalu lahu, za a zo da ɗayan kuran tashi alƙiyama sai a ci da shi ma ilmuka bi hadha rajul, me ilminka game da wannan mutumin, shine manzon Allah. Fa ammal mu'min awil muqin, ko mumuni ko mai yaqini, la adari ayu zalika qalat Asma. Take cewa la ban sani wani ne Asma ta faɗa, ba zai sani ba, amma dai ɗaya ta faɗa, ko muqini ko mumuni, kaga kusan duk abu ɗaya ne dai ai. Ko in dai mutum mumuni ne aka tambaye shi game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ce huwa Muhammadun, ai annabi Muhammad ne, Rasulullah shine manzon Allah, ja'ana bil bayyinati, ya zo mana da hujjoji ƙara, wal huda da shari'a, fa ajabna, muka ansa, wa amanna, muka yi imani, wata ba'ana, muka bi shi. Haka aka yi wa manzon Allah. In baka ba da wannan ansa ba, wuta kai. Barin ƙara maimaita, idan baka ba da ansa na ba aka tambaye ka game da manzon Allah, wuta kai a ranar tashin alƙiyama.
Me za ka ce game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? In dai mumuni ne, ga ansarsa. Sai ce shi a wannan ai annan Muhammad ne, ai shi ne annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ai ya zo kuma manzan Allah ne. Na biyu, na uku, ya zo mana da hujjoji ƙarara, ya zo mana da shiriya, mun ansa amar, mun yi imani, mun kuma bi. Ka je ka yi bincike, saboda rashin lokaci, ka je ka yi bincike akan me wannan abin ya kunsa. Akwai ijaba, akwai ittiba'i, akwai kuma me imani. Wa'annan abubuwan sai ka faɗe su, in baka faɗe su ba an samu matsala gare ka. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi nan salihan, kai bacci mai kyau malam. Kad alimna in kunta la mu'mina, a daman can mun sani, kawai tambayar ka kai mun riga mun san kai mumuni ne ai. A gane? Eh. Wa ammal munafiq, amma kaga munafiki awul murtab, ko kuma mai shakku, yanzu zaka ji mutum na ta shakku kan addini, wai an sanya masa shakku akan addini. Wani ma ka je na ta wasu maganganu ba daɗi, wai yana zuwa ce wai mu, wai na ji wannan cewa wai a daina, wai a daina, wai aka bari ana sauraron malamai, wai malamai sai su gaya maka aljanna, ana ta tsitsine Yahudawa, ga Yahudawa sun yi kuɗi sun zama manya, shi kuma da yake faɗin magana shi ma bai da ko sisi. Ina fata shi ma da bai yi imani da abin nan. Za ga kalmomin ba daɗi, kana ta faɗin maganganu sauransu. Idan kana nufin wajen arziki ne, arziki ba shi ke nuni akan kusanci. Akwai ƙasashen musulmi, ana bayani yanzu a duniyar nan gaba ɗaya wani kuɗi ne fi kowane kuɗi daraja? Kaf duniya wani kuɗi ne fi kowane kuɗi daraja? Na Kuwait ne, ba ƙasar musulmi ba ce. Kuma sai ka ce me, su ma musulunci suka bari? Ba shi ba ne ai. Tana ka kowa na yi, in ka je akwai ƙasashen da sun yi arziki, kuma akwai ƙasashen da Turkiya ƙasar musulmi ce ai, kuma su ma suna da ci gaba irin nasu, kuma sun fi wasu da yawa daga cikin ƙasashen Turai ma mai ci gaba. Me ya faru? Ga su Indonesia, ga su Malaysia, su ma ƙasashe ne masu arziki wanda sun kai gaci. Idan kuɗi ne kake tunani, ba ga su Qatar ba, ga su Saudiya, ga su UAE da sauransu, sun bar addininsu ne? Sai za ka ga wannan ba shi yake nuni ba. Tabbas akwai ƙasar matsiyata, kuma akwai ƙasar matsiyata ba musulmi ba, akwai ƙasar matsiyata kuma musulmi, akwai kuma ƙasar matsiyata duk a cakuɗi, ga musulmin ga kiristocin a haɗe, kuma duk matsiyata ne. To kenan ita arziki Allah ne yake me badawa, duk da cewa ɗan adam a ta ƙoƙari ko a samu ɗin. An gane me nake, amma ba ana nufin wai mutum ya saki addini wai ya kuɗi ba, a'a, wannan ba dalili ba ne. Allah ya sa mu gane. Wa amal munafiq aw al murtab, amma kaga munafiki ko kuma mai shakku, la adari ayyatuhu ma qalat Asma, shi ma ban sani ba Asma'u wanne ta faɗa a ciki, munafiki ta ambata ko murtabi ta je faɗa. Fa yaqulu, sai ce la adari wala ban sani ba, sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultu, na ji mutane suna faɗa abu ne kawai ni ma na faɗa. Ba ilimin abu, kawai dai shi ya ji ana yi ne kawai ya bi. Amma bayyinat ɗin ka gansu. Shi yasa shi musulunci malam addinin hujja ne, ba addinin molanka ba ne, a'a, na hujja ne. Shi sa aka yi magana ce kul hatu me burhanaku. Abin mamaki, wani ya ce zai bauta wani Allah, yana sai aka ce to ka kawo hujja. Eh, kawo hujja mu gani. Allah ya sa mu gani. Ina ganin anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. In akwai tambaya kuma sai a yi, kamar dai lokaci ya dan abin nan, amma dai za mu iya tambayoyi, ban sani ba. Muna da minti 4 a agogo nan. Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam rahmatullahi barakatu.
Tambaya ta akan Akan addu'a da ake cikin ruku sujuda, akan addu'a da ake cikin sujuda.
Bismillah, ya tambayar ka, Allah ya sa na sani. Na'am.
Akan ce ba a karanta Qur'ani a ciki, to kuma wasu sai ka ji suna karanta irin su Rabbana atina a ciki.
Ni ba na ba da shawarar yin haka.
Na'am.
Shi yasa duk wasu ta'awulat da zamu yi mu ajiye shi gefe guda, saboda kada mu je mu kuskure.
Na'am.
Abinda manzon Allah ya ce amma ruku fa azimu fihi rabb.
Wa amma sujud fajtahidu fi du'a, haka aka faɗa mana. Na biyu kuma manzon ke cewa ni an hane ni ne in karanta Qur'ani ina cikin sujada ko ina cikin ruku. An hana shi ya ce. To idan manzon Allah an dube shi an ce kar kai kaza, to kaga ba na so mutum ya zo da wani abu da ya kusa da wannan abu. To da haka misali rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, ayar Qur'ani ce, ko muna so ko ba mu so. Kuma ni ba na so a ce wai tunda ayar Qur'ani ce bari a ɗan yi mata ɗan kwaskwarima, ni ban yadda ai wa ayar Qur'ani kwaskwarima ba.
Za ka ji wasu suna cewa za su ce Allahumma rabbana atina fid dunya.
Yawwa, a'a, ta Allah ayi haƙuri, ai wasu addu'o'in. Ku gane akwai bigiran da zaka yi ta bayan tahiya, aka ce sun maliyata kayyar mina du'a'i mai a ajabahu, mutum ya zaɓi addu'ar da yake so. Idan kai tahiya a wannan lokacin zaka iya faɗin duk waɗannan addu'o'i na rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, har ma ka ɗauko na Qur'ani da ka sani gashi na cikin surata Ali Imran can ƙarshe, duk sai ka zo ka sai inna samina munadi yunadi lil iman an aminu bi rabb, duk ka karanto su. Ina fata an fahimta. Amma cikin sujjada ni dai ban ce da kai ba za a iya samun wasu ta'awilat ko wasu maganganu na malamai ba, amma akwai abin da in muka kauce masa mun tsira. An gane?
To, sannan malam, kamar yanda idan wasu malaman suke cewa in kana da buƙata a lokacin da ka yi sujuda ka gabatar da buƙatar ka, wannan ka faɗi abubuwan da kake so, shin za ka iya faɗa da Hausa ne?
Ai dama an ce kai addu'a, eh, an ce kai addu'a na ansawa.
Za ka iya faɗa da Hausa?
Ba zan baka shawara ba, don me yasa ba za ku koyi larabcin ba? Wato har gobe ku gane ban ga dalilin. To na faɗa, wato me matsalar koyi larabcin ne? Me problem ɗin?
Babu.
Me a problem ɗin koyi larabci? Barin gaya muku malam, duk wanda yake so ya koyi larabci cikin wata 6 zai iya. Wata 6 za ka iya koyi larabci. Babban matsalar ba mu ɗauke shi ma da muhimmanci ba, shi ne matsalar mu. Amma duk inda kuka ɗauko wanda zai koyar da ku larabci ya iya, mutum ba zai je ƙasar waje ba, zai je ya je China a wata 6 a koya masa yaren me China, kuma har ya zo ya fara rubutu a kai. Ka kusan duk ɗan Najeriya in dai mutum baƙi ne, kai baƙin mutum dai, in ka tambaye shi wani yare ne ya fi kowane wahala a duniya, mai zai ce da kai? Zai ce kai China. A'a, in ka ce wannan kuma ka faɗi sunansa na asali ne, mu ba mu san shi da wannan ba, kawai China kawai. To amma mutum ya je can gurin a cikin wata 6 a koya masa me yaran kuma ya iya. So menene ya sa mu larabcin ba mu ɗauke shi da wannan me mahimmancin ba, da za mu zo mu ɗauko wasu program a sanya shi akan wajabci, a zo a ce a to ga wata dama a zo a ware, ko ga wasu makarantu a ware. Wala malam, in ka samu awa 4 kullum a zo a zaunar da kai a ce a wannan awa 4n ba za ka yi komai sai me larabci, wata 6 za ka iya. Na dai addu'o'i da kuma na kasuwa da na mu'amala da na sauransu, duk za ka iya su. To da haka ni har gobe na ce ni ban ga dalilin da mutum zai karatu da me zai yi addu'a da Hausa ba, sai akan wanda dama bai jima da me da musulunta ba. Shi dama Qur'anin ma an ce zai iya karanta, sallah ma ya da kowane yare da zai. To kaga wannan. Amma dai kai da ka jima kana musulunci, ka yi haƙuri. Idan ba za ka iya ba, ka roƙi wasu ka ce su rinka maka addu'a tun da ka kasa.
Sannan malam, dangance da salati da ake a cikin sujuda ko kuma istighfari a cikin sujudan din, shi ne?
Babu laifi mutum ya salata annabi cikin sujjada, babu wanda ya haramta shi.
Na'am. To istighfari ba za ka?
Istighfari babu laifi ka istighfari cikin sujjada, ba wanda ya haramta maka.
Sannan sai ƙarshen tahiya, idan wajen ƙarshen raka'a ta ƙarshe, tafiya ta ƙarshe kenan, da aka ce za ka iya gabatar da buƙatunka wannan lokacin, shi ma za ka iya gabatar da buƙatunka a lokacin, shi ma nan za ka iya yi da Hausa ko dai ba za ka yi ba?
Ta me? Ba za ka iya da Hausa ba saboda sallah kake yi.
Na'am.
Ku gane abin da kuke so ku faɗa shi ne, ai wasu ce wannan makaruhi ne ga wanda bai iya larabci ba ko wanda ya iya larabci kaza wanda, amma ni me dalilin da ba za a je a koyi larabci ba?
Allah saka da alkhairi.
Shi da problem ɗina ai. Tunda za a iya, ai ba gazawa aka yi ba, za a iya. Ana fahimta magana ta, za a iya yi, ba wani abu ba ne ai. Yare ne, ga yaruka nan ana ta yi. Yanzu ko Najeriya na in kana son karatun Germany za ka yi, balle yanzu ma duniyar ta canza. Wala yanzu akwai AI tools da zai koya maka larabcin ba. Ka yi downloading ɗinsu ka zauna kuna larabci da shi, kuna yi kuna yi kana koya. In kai kuskure kuma ya gyara ma. Duk akwai irin wannan abubuwan, a ce a koya mana. To haka wannan abubuwan da ake ta faɗa ake ganin cewa Ai mutum zai iya da Hausa. Muka tafi akan wannan, shi yasa gaba ɗaya muke kallon malarabcin ma wasu ba mu da mai bukatarsa, kuma shine a Qur'anin mu da aka kowa yi.